Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ce, zadakallahu ilman wa imanan wa ikhlasa wa hibbuka fillah. Ya faɗa cikin yaren Larabci, Allah ya ƙare ka da ilimi da imani da tsantseni, kuma ina son ka dan Allah. To ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani fihi wa zadaka ilman wa imanan wa ikhlasan anta. Sai ce, malam, lokacin da Aisha radiyallahu anha ta yi niyyar aikin hajji bayan ta yi niyyar umra, shin sai da ta koma miƙati ta ɗauko ihrami ko kuma a nan inda take? Ba ta koma miƙatin mutanen Madina ba, wanda shine Zulhulaifa, kuma daga Madinan ta taho. Kuma tana cikin garin Makka, ba ta yi harama daga masaukinta ba, kamar yadda shi ma hadisi ya nuna. Hunna lahunna waliman ala wata alaihinna min ghairi ahlihinna, wanda manzo Allah ya ce wa ahlu makkata min Makka. Su mutanen Makka miƙatin su cikin garin Makka ne. Sai annabi ya ce hunna lahunna, waɗannan miƙatin dukkaninsu na mutanen wajen ne, waliman ata alaihinna, da wanda ya biyo ta wajen, min ghairi ahlihinna, ko da ba ɗan garin ba. Abinda Aisha ta yi kamar yadda ya bayyana cikin hadisi cikin karatu shine manzo Allah ya ce a fitar da ita zuwa at-Tan'im, wajen gari, ta shigo Makka da haramar umararta. Kuma in ka bibiye mu a karatun da ya gabata, na faɗi maganganun malamai game da wannan. Wasu na ganin duk mace mai haila haka za ta yi ita ma kamar yadda Aisha ta yi. Wasu na ganin a'a, Aisha wannan hukuncin khasun ne biha, ita kadai annabi ya halatta wannan, domin ga wancan hadisi na Abdullahi dan Abbas na maganar miƙati, wannan shi kuma shine wanda sauran mutane za su yi amfani da shi. Wasu malaman suna ganin a'a, ba Aisha kaɗai ba ce, duk macen da ta taho niyyar aikin haji da irin niyyar Aisha, kuma matsala irin ta Aisha ta same ta, to ita za ta yi irin wannan. Allah ya sa mu dace. Takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mala, Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai. Tambaya ta, ni ne malam, duk harkar da na fara sai na daina, idan jari ne sai kuɗin su lalace. Malam, dan Allah wanne taimako za a bani? Yaya zan yi malam? A tashi lafiya. To taimakon da zan baka shawarwari ne kamar haka. Shawara ta farko, kada ka yadda da camfi. Ita ce shawara ta farko, domin kakkai asara biyu, ka rasa jarinka, ka rasa imaninka. Ka ɗauka cewa kawai ƙaddara ce daga Allah. Allah ya yi alkawarin zai jarabce mu da talauci, da yunwa, da fatara, da rashin kwanciyar hankali, da rashin lafiya. An gane ko? Musamman idan ka ce ka yi imani, to ka shirya waɗannan jarabawoyin za su zo maka. Alif lam mim, a hasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna hum la yuftanun walaqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u waz-zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. To lokacin da musiba ta same ka, ka rinka tunawa kanka waɗannan ayoyin. Ba wani abu ne wanda Allah bai gaya maka zai maka ba, ya gaya ma zai ma. Da haka lokacin da ya zo maka sai ka karɓe shi hannu biyu biyu, kai tawakkali kuma ka koma gare shi. Amma an kai yadda ka bauɗe, aka fara ce maka ai kila magauta ne suka sa maka hannu, ai kila kaza ne, ai kila kaza ne, to za ka samu duka biyu. Jarin ka ya ƙare, ƙaddarar tana aiki, kuma baka da ladan ƙaddara, saboda baka ɗauki tawakkali ba, baka maida al'amarin ga Allah ba. To wannan kuma ya fi komai asara. Gwanda ka rasa dukkan jari amma ka tsira da imaninka, da a ce jarin yana nan ka rasa imani. An gane ko? To wannan shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, denawar da kake yi shi yasa baka kaiwa ga gaci. Duk wata harka da ka sani a duniya, Sai an sha wahalarta ake jin daɗinta. Kuma duk wata harka da ka sani a duniya, in ka fara yin ta ka fara shan wuya sai ka daina, to ba za ka yi nasara ba. Duk abin da ka fara shi a yau, wai ka fara shan matsala sai ka janye, to ai ba za ka kai ga gacinsa ba. Da ka je ka fara wani shi ma ka fara shan wuya ka ja, to shikenan haka rayuwarka za ta lalace. Komai sai dai ka tsakura baka kai ga gaci ba. Wata hikima ta Allah, duk wani abu da za a ji daɗi sai an fara shan me? Wahala. To da yawan mutane wannan juriyar ta wahala ita ce ba su da ita. Su sun fi son su ji daɗin rana tsaka, wanda kuma wannan ba zai yiwu ba. Duk mutumin da kaga yau yana jin daɗi, sawa'an jin daɗin nan na mulki ne, jin daɗin nan na kuɗi ne, jin daɗin nan na ilimi ne, jin daɗin nan na wata ƙwarewa ce ta sana'a, to kar ka tambaye shi wahalar da ya sha. Ka tabbatar ma ya sha wahala ba ta wasa ba. Yanzu kana ganin wani gwanin tela in ya ɗinki yana ba da mamaki, tambaye shi yadda ya ta sassokewa da allura, kila sai da ya kankare. Wata rana allura ta shige masa hannu ta karye, yana neman yana koyan ɗinkin, a je a cire ya kankare, amma duk da haka gobe ya dawo. Ka tambayi manyan 'yan kasuwa wahalar da suka sha tun lokacin ba jirgi, ana tafiya a ƙar, ana tafiya a jaki. In ana gaya maka manyan 'yan kasuwanmu wahalhalun da suka sha kakanninmu a wannan gari, za ka sha mamaki. Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce duk kusan ƙasashen Afirka nan ba wata bai je a ƙaf ba, su Togo, su Mali, su kaza, duk a ƙarya taka su. Amma yanzu kawai sai ka ɗauka kawai kuɗi ne suka zo rana tsaka ake jin daɗi. Tarihin da yake bayarwa, ya ce jarinsa na farko da ya je ya samu mahaifinsa, ya ce baba ka ban jari. Mahaifinsa attajiri ne, amma ya ce ba ni jari in je kasuwa. Ya ce ba zan baka ba, je ka nemi kayanka da kanka. Ya ce ba zai manta ba, jarinsa na farko da ya samu rijiya ce ya haƙa da hannunsa, ya haƙa ta. Rijiya irin ta da, da hannunsa ya ce ya haƙa ta a kasuwar Kantin Kwari. Lokacin buzaye suna koro raƙuma, su kawo kanwa, su kawo kaza, su kawo kaza. Ya haƙa rijiyar yake sayan musu da ruwan, raƙuma suna sha. Daga nan ya fara samun jarinsa. To haka duk wanda zaka tambaya rayuwarsa, in ta kuɗi ce, in ta ilimi ce, in ta mulki ce. To amma kai so kake rana tsaka ka ji daɗi baka sha wahala ba, to kai ɗan waye? Abinda zaka tambayi kanka kenan. Ɗan wane ya sha wahala, kai annabawa sun sha wahala, sai ka ɗauka kai ba za ka sha wahala ba. Ita duniya haka Allah ya yi ta, ba ta da wani gwani, gwaninta kawai ka tsaya ka doku sai ka gyare.
Ba da lada.
Allah da zai kai manzo Allah sama Isra'i da Mi'raji, wannan tafiyar ta Allah ce, sai ya turo da mala'ika da abin hawa ya kai shi. Ka kalli da sama da Madina ina yafi nisa? Ai ba haɗi. Amma ya ɗauke shi, ya turo Jibril ya ɗauke shi ya kai shi sama, amma da zai je Madina ya ce taka da ƙafa ka tafi. Taka da ƙafa ka tafi. Madina da ƙafarsa ya tafi. Amma Makka ko sama kuwa sai aka kai shi, saboda waccan tafiyar ta Allah ce, wannan kuma ta duniya ce, da aka kaɗanɗani duniya ka ji a duniya take. To wannan ita ce rayuwa, idan ka fahimce ta sai ka zauna lafiya. Gatanka a duniya ka tsaya kai aiki tukuru ka samu na kanka, shine gatanka. Amma ka tsaya kana tunanin wai zaka ji daɗi a sauƙi, wannan magana banza ce, mafarki kake yi, zaka farka. Kila ka farka lokacin gari ya riga ya waye, sai ka ga farkawa ba ta maka amfani ba. Amma musamman samari matasa, kawai ka zauna sai kallon motoci, sai lissafawa, sai sanin sunayensu, baka da ko fe da keke. Ka tafi ka je kai aiki tukuru ka samu na kanka. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Da haka abu na farko, na biyu da nake baka shawara, wannan denawar da kake a nan matsalar take. Ba wani wanda zai shiga wata sana'a wanda ba zai gamu da wata asara ko rashi ko kaza a cikinta ba. To amma shin dan ka samu sai ka daina? Ba daidai ba ne. Idan yau kai asarar ₦10, kai haƙuri, gobe sai ka ci ribar ₦100. Wato wata rahama ta Allah, duk wahalar da ake sha a duniya, wahala kuma in ka haɗa da jin daɗin, wahalar ita ce kaɗan, amma duk da ƙarancinta wasu ba sa iya jure mata. Wahalar koyar sana'a, za ka ga in ka sha wahalar bai fi shekara 10 ka gama koya ba, daga nan duk shekarun da za su biyo kai ƙwararre ne, riba kake ci. Wahalar kasuwanci na ɗan wani lokaci ne, daga nan in ya wuce ka ƙware, ka samu jari, jin daɗin kake. Wahalar neman ilimi ta wasu shekaru ce, da ka wuce yanzu ka iya, shikenan sai jin daɗin.
Amma ƙanƙanin lokacin da shine mai wucewar mutane ba sa iya jure masa. Sai kaga da yawan mutane an basu a hanya. Nawa ne kuka fara neman ilimi da su, ka wuce suka bar su yanzu a hanya, su sun kasa jurewa. Nawa ne kuka fara koyon sana'a da su, duk sun gudu, yanzu sun barka, kai yanzu ka gama, kuma yanzu za su dawo suna neman ka taimake su. To wani irin tunani ne? Da haka matsala ta biyu da na fuskanta cikin tambayar kada zan iya taimaka maka da ita shine in ƙarfafa maka gwiwa, kada ka daina. Duk abin da ɗan adam yake iya yi, kai ma ɗan adam ne. Duk abin da wani ɗa da uwa ta tsuguna ta haifa zai iya yi, kai ma ka dage, za ka iya, za ka iya. Manzo Allah ya ce ista'in billahi wala ta'jaz. Kawai ka nemi taimakon Allah, amma kar ka gajiya, ka zama zakakuri, ka zama jarumi, ka zama jajirtacce. Duk abin da ka sa a gaba kawai ka ɗauka zai yiwu, to kuma Allah zai taimake ka, zai yiwu ɗin. Amma matuƙar ka samu karaya, to shikenan, faɗuwar gaba asarar namiji. To sannan abu na uku da zan taimake ka da shi shine karanta buƙatu. Da yawa musamman mu Hausa Fulani muna da matsala ɗaya. Da mun ɗan fara samun abin duniya sai mu ɗaga rayuwarmu da gaggawa. Da kana cin abincinka garau-garau, da ka fara ɗan samun 'yan kuɗi, yanzu sai ka canja salon abinci duka, ka koma ƙa'idar ka kai sai da nama kamar dangin kura. To ba wannan ne matsalar batun da ka fara samu. To amma lokaci ka rinka ci kana irga jarinka. Yanzu sai ka zo sai babban mota za ka hau, sai babban gida, sai kaza, komai naka mai tsada. Yanzu da NEPA ta ɗauke wuta, dole sai ka nemo fetur, ka sa inji, ka tashi wuta, ko da buƙata ko ba buƙata, ta zama fashion. To waɗanda ba mu ba, 'yan kasuwa ba haka suke ba. Kullum shi ɗan kasuwa a cikin lissafi yake, sara yake, yana duban bakin gatari. Saboda in ba kai wasa ba, a wannan kashe-kashen kuɗin da kake yi zaka cinye jarinka. Musamman kasuwancin da kila sai wata 6 ko sai shekara zaka lissafa, musamman kasuwanci mai ƙananan riba. In ba kai wasa ba, wani kayan da zaka siyo a kasuwa, dila ko katan, sai fa ka siyar duka ne kake da ribar ₦20 ko ribar ₦50 ko ribar 500. To ka ci balangun 300, kuma kayan sauran wata 2 su ƙare. Ai ka cinye riba. Yanzu duk abin da ka sake motsawa uwar kuɗi ce. Abin da za ka lura da in ka kalli a kasuwar Hausawa da kasuwar Inyamurai, duk da muna kasuwanci tare da Inyamurai, ku kalle su, ku koya daga wajensu. Inyamurai saboda dabara, za ka ga hatta masu abinci irin nasu na gargajiya suke bin su kasuwa. Kaga an yi wani kitiɓeɓan fatan wake, kai da ka gan shi ka san ɗakin ne, da an zuba sai dai a yi ta bin sa da ruwa. A kawo wata ayaba a gada, saboda tsabar iya cin hatsi ma ayabar plantain ba za a soya ta ba, sai dai a gasa, don kar a yi asarar mai, don tattalin kuɗin mai. Inyamuri sai daɗe daga shi sai irin ba, wato ko babur za su siya, su suna siyar mai ƙarko, a daɗe ana yi. Yanzu kaga irin wannan tsuntsun soyayya lifan, yaushe za ka ga inyamuri akan lifan? Wayo kuɗi na, ai ba zai hau ma wannan, ai ladies zai hau. Ladies ko da mota suka haɗu garam, in aka je za a gyara shi. Amma ka kuskura ka hau lifan garam kuka haɗu, ai ka cinye kuɗin. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mu koye shi daga abokan zamanmu. Kar ka ɗauka wai rashin iya cin hatsi ne, wallahi a'a, rashin wayo ne, wallahi wayan kenan. Ita duniyar nan da kake gani sai an bi ta a sannu. Allah ya riga ya gama bajet ɗin kowa, ya kaddara a duniya miliyan 10 za ka samu, kat ya yi maka bajet. To amma ya tsitsinka maka ita, wata miliyan 10 za ka same ta a shekara kaza zuwa shekara kaza ne, kuma tare da matsalolin ta fa, domin duk kuɗi sun zo da matsalarsu. Za ka ga akwai matsalolin da ba sa samun talaka, saboda Allah ya san bai bashi ba. Amma daga ranar da ya ka samu kuɗi, to akwai matsalar da za ta fara biyo kuɗin. Wannan ka'ida kenan. Da ka fara samun kuɗi, to za a haɗa ka da wasu matsaloli. Wani lokaci wata matsalar ma larura ce ta rashin lafiya. Abin da ya sa Allah ya jarabce ka da ita, dan ya san ya baka kuɗin maganinta ne. To wannan miliyan 10 da ya gama maka kasafinta, ita za ka ci a rayuwarka. Misali, in kai mata cin gaggawa, kai kuma shekara 20 za ka yi a duniya, muƙaddara an baka miliyan 20, sai ka kashe ta a shekara 15. Yanzu kaga shekara 5 na ƙarshen rayuwarka da talauci za ka ƙare, da ƙyar ci, da ƙyar sha, da ƙyar, saboda ka gama cinye kuɗinka. Yanzu sai ɗan na rakiya ne kaɗai suka rage maka kafin a karɓi ran.
To amma in kana da dabara, wannan miliyan 10 aka baka, kana sarar ta kaɗan, kana tsakurar ta kaɗan, to sai ku tafi lafiya lau har ƙarshen rayuwarka, kana cikin rufin asirinka da kyan kama. To ya kamata mu rinƙa wa kanmu da kanmu irin wannan lissafin. Abin da ya kamata ya ɗan uwa, lokacin da kaga jarinka yana jan baya, to dawowa za ka yi ka tuna wa kanka da kanka rayuwar da. Da ya kake cin abinci ba nama, ka ciccire nama, za ka yi sebin kuɗi da yawa ta naman da kake ci, jarinka zai ƙaru. Ba ta aka ka daina cin nama duka ba, amma in jari ya dawo sai a yi me? Sai a ci. In kiɗa ya canja, ya kamata rawa ta canja. Yanzu ka saba sai ka sa gezina, sai ka sa filters masu tsada, to koma alawayyo, ba shi kenan ba. Lokacin da rayuwar ta canja, a dawo yadda ta canja. Yanzu hula sai tangaran, yi haƙuri koma roba in akwai roba. A hankali a hankali, to haka rayuwa take. Amma duk wanda bai fahimci rayuwa ba, to za ta yi ta bashi wahala, za ta yi ta bashi wahala. Wato jarrabawar rayuwa, mutum ya samu ya rasa ya fi abin tausayi sama da wanda bai samu ba. Talaka na talak da mai arzikin da ya samu karayar arziki, mai arzikin da arzikinsa ya kare ya fi zama abin tausayi sama da talaka. Shi daman talaka bai saba da rayuwar ba, bai ɗora wa kansa ba. Amma wannan in baka yi wasa ba, damuwar ce ba rashin ba zai sa jininsa ya hau. Yanzu nan sai rayuwar ta lalace. Da yana kaza, yanzu ba damari. Da yanzu duk shekara sai ya je umara, yanzu ba dama. In lokacin ya fito ma mutane su gan shi ba zai iya ba. Me zafi? Da duk shekara gidansa sai an yanka sa, an yanka rago, an yanka raƙumi, yanzu babu hali. Sai haƙura, sai a gode wa Allah tunda ya bar ran da lafiyar. Yanzu wasu ba san ba raƙumin ba ragon, kuma suna ganin asibiti, kuma ba kuɗin magani. Su kuma ya za ka yi da su? To da haka ya kamata ka koya wa kanka rayuwa. Idan ka saba kullum gidanka da janareto ake kwana, ka dawo a rinka kunna shi daga isha a kashe 12, shikenan an zauna lafiya. Sauran kuɗin sai a yi saving. Ko ba komai in ka koya wa kanka wannan, to wannan shine ɗan adam ɗin da Allah yake so a rayuwa. Duk yadda rayuwa ta juya maka, a tafi da ita. Wannan shine ɗan adam wanda ya fahimci rayuwa, kuma shine wanda duniya ba za ta gara shi tana wahalar da shi ba. Allah ya sa mu dace. Sannan kai ta addu'a, duk wani abin ki da wani abin shari Allah ya tsare ka. Ka riƙe zikirin safe da zikirin yamma da zikirin kwanciya da zikirin bacci. Wannan dukkaninsu dafa'i ne da manzo Allah ya koyar da al'ummarsa baki ɗaya. Ba wai sai kana cikin matsala ake yin su ba. Ita rayuwa daman akwai matsala. To rashin wayo ne ka ce wai sai matsalar ta faru sannan za ka ɗau mata mataki. Tun kan matsala ta faru ake ɗaukan mata mataki. Ba wai sai ka shiga jarabawa sannan za ka fara zikiri ba, sannan za ka fara karatun ƙur'ani. Kan ka shiga jarabawar kake farawa. Wannan shi yake sa in ka shiga jarabawa sai ta zo maka da sauƙi. Domin ƙa'idar Allah, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka nuna wa Allah sabo lokacin da kake cikin walwala, in ka shiga tsanani sai ya kawo ma ɗauki. Amma baka san Allah ba sai da ka shiga wahala, ka mai da Allah wani kamfanin kwana-kwana, sai gobara ta tashi kake neman su, to ka gamu da bala'i. Da haka shi ma Allah bir zai yi da kai. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum, nasullaha fa nasiyahum. Da haka in ka manta da Allah sai ya ƙyale ka. In ka nuna baka san shi ba, baka da kyakkyawar alaka da shi, baka damu da addininsa ba, baka damu da zikirarruka na neman taimakonsa ba, sai da ka shiga matsala, to shi ma ba zai kula ka ba. Sai kai ta zikirin ka ga bai kula ka ba, bai saurare ka ba, saboda baka cika sharaɗi da ka'idarsa ba. Sharaɗin ba sai ka shiga matsatsi ake kiran Allah ba. A tun kan a shiga matsatsi ake kiran Allah, domin daman rayuwar cike take da matsatsi. Duk wanda kaga baya cikin matsatsi, lokacin shiga sa ne bai ba. Amma duk wani ɗan adam da ka sani akwai lokacin da zai shiga matsatsi, akwai kuma lokacin da yake cikin yalwa. Allah ya sa mu gane. Takarda ta ƙarshe ko ta kusa da ta ƙarshe, mai takardar bayan ya sallama ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya da rayuwa mai albarka, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce dan Allah muna buƙatar addu'arka da ta ‘yan uwa musulmi sakamakon ‘yan bindiga da suka shiga garinmu. Sai ce guga ko goga? Guga ne ko? Guga ne, ina jin a jihar Katsina, haka ne? Ranar Talata da ta wuce Suka ƙone shaguna, suka kashe mutane, suka tafi da dukiya da mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganin wannan musibu. ‘Yan uwanmu musulmi da suka rasa rawukansu a irin wannan, Allah Maɗaukakin sarki ka karɓe su a matsayin shahidai. Dukiyar da aka rasa, Allah Maɗaukakin sarki ka mayar da ninkin ba ninkinta. Waɗanda kuma aka ɗauke aka tafi da su, Allah ka kasance tare da su. Allah ka tsare rayuwarsu, ka tsare mutuncinsu. Allah ka dawo da su zuwa ga iyalansu lami lafiya. Allah, waɗannan fitintunu da suke faruwa a wannan yanki namu, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka kawo mana ƙarshensu. Wanda na samu labari akwai wani jami'in ɗan sanda mutumin kirki, DPO na wancan yanki, ina jin a wannan abin ne shi ma Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara masa rasuwa. Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya albarkaci bayansa, ya albarkaci zuri'arsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya yi mutuwar shahada, domin ya mutu ne wajen kare al'umma da kare ƙasa da kare mutuncin mutane. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓi shahadarsa. Muna cikin mawuyacin hali a wannan yanki namu, kullum irin waɗannan abubuwa sai ta'azzara suke. Masu mulki suna yin iya ƙoƙarinsu, amma abu ya ci tara. Mun sani 100% irin waɗannan abubuwa sai an musu tsayuwar daka. Su masu mulkin sai sun tashi tsaye sun yi abin da ya kamata, sai sun tashi tsaye sun yi abin da ya kamata. Ba ma raina ƙoƙarinsu, amma su ninka ƙoƙari akan ƙoƙari, su ninka ƙoƙari akan ƙoƙari. Najeriya tana da jami'an tsaro masu suna son su ba da gudunmawa, amma ba sa samun gudunmawa da ya kamata ta kayan aiki, da kuma koda sun mutu bayan su a kulan musu da su. Wani ya yadda ya mutu dan al'ummarsa, to amma ya haihu ya bar 'ya'ya, in ya mutu shi kuma wa zai kula masa da 'ya'yansa? Dole ne hukuma sai ta dage wajen kare kansu. Ko shakka babu, ko da yake wannan kalmar kalma ce wacce ta wani ɓangare in kai mata kallo zaka ga kalma ce wacce ya kamata a gaya wa mutane ita, domin asali abin da mutane suke yi ɗin ta wani ɓangare bai kamata ba. Ya kamata a ce kuma kuna da wata dabara da wani shiri na me na kare kanku, gwargwadon irin wanda hukuma ta baku dama, wanda da hukumar Najeriya da shari'ar musulunci duk sun ba da damar mutum ya kare kansa gwargwadon yadda aka taso masa. Amma ba kullum ka dogara da wani zai kare ka ba. A'a, kariya ta Allah ce, amma ya ce ka yi iyayenka. To wannan shine abin da ya kamata. Ko ba komai mu zama mazaje, mu zama muna da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya. Ba ɗan ta'adda ɗaya ya zo da makami duk ya fasa mu mu gudu ba. To in mun gudu ina za mu? Ya kamata mu fara tunanin aƙalla dabarar yadda za mu bi mu tsare dukiyarmu, mu tsare mutuncin iyalanmu, mu tsare garuruwanmu. Aƙalla 'yan ta'addan nan su san cewa in an zo taɓa mu ba za a rinka taɓa mu ta sauƙi ba. Wannan aƙalla koda da wannan muna da jarumtaka, muna da turjiya, muna da dagiya, sannan muna da abin da ba a rasa ba na kare kai. To wannan insha Allah zai sa su kansu 'yan ta'addan su shiga taitayinsu, domin yadda kake tsoron mutuwa su kuma suna tsoron mutuwa, sun ma fi ka. Ƙwaya suke sha su taho, ba cikin hayyacinsu suke ba mafi yawancinsu. Makami suka ɗauka, inda kai ma kana da irin wannan makamin zaka iya tare su, in ma ba ka da shi kana da ƙarfin hali, Allah sai ya taimake ka. Ubangiji ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kada ku tsoraci waɗannan mutane 'yan ta'adda, uwa ce ta haife su, uwa ce ta haife ku. Yadda in aka yanke ku kuna jin zafi, su ma in an yanke su suna jin zafi. Bambancin ma ku da su, ku an yanke ku lada kuke samu, su ko in kun yanke su kun yanki banza. Manzo Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid, man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi wajen tsaron mutuncin kansa shahada yayi. Duk wanda aka kashe shi wajen tsara dukiyarsa shahada yayi. Duk wanda aka tsare shi wajen tsara aka kashe shi wajen kare mutuncin iyalansa shahada yayi. To me kake jira kuma? Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne ya shigo gidana da makami ya ce in bashi kuɗi na, ya zan yi? Annabi ya ce kar ka bashi. Ya ce in ya dake ni fa? Ya ce kai ma ka dake shi. In ya kashe ni fa? Ya ce kayi shahada. In na kashe shi fa? Ya ce ya tafi wuta. Duk waɗannan kalmomin manzo Allah yake gaya wa mutane don ya ƙarfafa musu gwiwa. To amma da yawan mutane kawai yanzu bacci suke yi, jira suke yi sai sallah ta zo su fara washe-washen wuƙa su ci nama. Wani wuƙan ma ta sallar da yake wasawa ta fince ce, dan naman ma ba nasa ba ne, ka wasa wuƙan ma ta sata. Kaga ai wannan asara ce.
Allah ya sa mu dace, Allah kai mana maganin fitina. Su kansu masu fitina in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. In ba su da rabon shirya, ya Ubangiji ka kame mana hannunsu, kai mana maganinsu ta hanyar da ka fi mu sanin dacewarta. Gidauniyarmu ta Arisala, mun ida dukkanin program ɗinmu na shekarar bara, wanda yanzu in Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana a waɗannan kwanakin za mu fara shirin program na shekara mai zuwa. Kamar yadda aka sani, shekarar azumin Ramadan a duk shekara shine yake zamowa mu kalandar mu ta farko ta ayyuka a gidauniyar mu ta Arisala Foundation. Da haka takardar da take hannuna ta rahoton ayyukan da muka gabatar ne daga waccan shekara zuwa wannan shekara mai zuwa. To amma saboda lokaci ya ja, ba sai na kira komai daki-daki ba. Amma dai an gudanar da ayyuka da kuɗaɗen da mutane suka bayar na gudunmawa cikin asusunmu, wanda jimillar kuɗaɗen gabaki ɗaya sun kai kimanin 5,561,200. Kuma ayyukan da aka gudanar da su kamar haka: akwai kunun azumi wanda aka rinka kaiwa gidajen kurkuku guda biyu, musamman na cikin birni Goron Dutse da Kurmawa, wanda a kullum akan kai musu kunu leda 500 500. Akwai kayan sallah da muka yi na mutum 100 100 maza da mata, wanda kuɗinsa kimanin 499,400. Shi kuma kunu kuɗinsa ya kai kimanin 789,500. Sai kayan abinci ɗanye da muka rarraba a majalisanmu guda biyar, wanda kimanin kuɗinsu ya kai 734,000 daidai. Sai kuɗin beli na waɗanda aka fitar daga gidajen kaso, wanda kimanin kuɗin ya kai 565,000 daidai. To sai kuma wani bawan Allah, kamar yadda na faɗa kila a nan ko a wani waje, wanda suka ya ba mu keken ɗinki guda 10, wanda wannan keken ɗinkunan guda 10 muna son mu buɗe wajen koyar da sana'a ne ga 'ya'yan marayu. 'Ya'yan marayu. To mun yi tunanin mu kama gidan haya ko shagon haya, sai muka ga wannan duk ba tunani ne mai kyau ba. Abin da ya fi kawai mu samu waje tabbatacce namu. Sakamakon haka a wannan unguwa can wani kewaye baya kaɗan muka samu wani ɗan rubabban gida, rabin filoti muka siya, muka buge shi baki ɗaya muka kewaye shi, wanda kuɗin da muka siye shi ya kai kimanin miliyan 2 da kuɗin aikin gyaransa da 378,650. To sannan wannan karatu da ake ɗauka, wanda ta sanadiyarsa ne duk saƙon yake kaiwa, an sai waya ga ta nan sabuwa kal ta kimanin 240,000. To sannan akwai marasa lafiya wanda suka biyo ta a Risala don a tallafa musu, wanda muka ga sun cancanta, musamman a majalisanmu da muke gabatar da karatu. An tallafa wa ire-iren waɗannan marasa lafiya da kuɗin da ya kai kimanin 162,000 daidai. To sannan in ba ku manta ba, wani bawan Allah ya buga littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan, ko wannan karatun da muke ya mai da shi littafi. To shi ma muka sai kwafi 50 akan naira 1,000 muka rarraba a majalisanmu. To sannan akwai website namu na gudanar da karatu da sauransu, wanda an yi hosting ɗinsa, shine kamar biyan harajinsa na kimanin na shekara, wanda kimanin 82,650 a dala ake biya, amma an canja kuɗin ga irin ga abin da suke komawa. To sannan akwai, kamar yadda muka faɗa, akwai waɗansu bayan Allah waɗanda suke wa'azin maguzawa a garin Sumaila ta ƙaramar hukumar Takai, wanda muka haɗa hannu da su wajen ba su ɗan allowance don yin wannan aiki a madadin ita ƙungiyar ta Risala, don ta zama ta sa hannu a cikin kowane abu na aikin alkhairi. Da haka ana ba su ɗan kuɗin mai duk wata 20,000 20,000, wanda mun ba su dai a ƙarshe-ƙarshen nan na wata uku kimanin 60,000. Da haka dai kamar yadda na faɗa, jimillar kuɗin shi ya kama wannan adadin da na faɗa, 5,561,200.
To insha Allah daga yau zai zama cewa asusun Arisala abu ɗaya ke na kuma aikin azumin da muke tunkara da kuma shekarar da za ta biyo baya in Allah ya raya mu. Kamar yadda aka sani, a lokacin azumi muna yin kunu, kayan sallah, sannan muna fito da waɗanda suke da matsaloli na bashi a gidajen kaso ko gidajen gyaran hali. To wannan shine abin da muka fi sawa a gaba don gudanarwa a wannan cibiya tamu mai albarka. Da fata Allah maɗaukin sarki ya ba da ikon taimakawa, kuma duk wanda Allah maɗaukin sarki ya horewa ya taimaka, to Allah maɗaukin sarki ya biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi, kuma ya bashi ninkin ba ninkin abin da ya bayar. Wanda yake da niyyar bayarwa bai da abin bayarwa, Allah ya hore masa. Allah ka haɗa mu a cikin ayyukan ladan baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.